An ibadati, Allah ya zamar da shi ibada ne. Ku roƙe ni zan karɓa muku. Ku roƙe ni. Don haka kada ku sakaci da addu'a, yin addu'a. Kar ka ƙudurta Allah ya sani, Allah ya gani, ya ga ƙoƙarinmu, ya na halaka kenan. Annabin Allah Ibrahim da annabin Allah Ismail suka yi aiki, suka gina Ka'aba ƙarƙashin umarnin Allah ba, amma ba su tafi ba sai da suka ce rabbana taqabbal minna. Roƙon Allah suke ya karɓa musu aiki. Don haka bakin ya saba da roƙo, amma Allah ya saba da roƙon Allah sirri ne babba. Kusa inda na gano wannan fikihun kuwa? Ban ji ba. Masha Allah, malam ya amsa. Malam ya amsa. Na taɓa ba ku labarin nan kenan. A nan Allah ya fahimtar da ni wannan saboda na shiga cikin matsatsin buƙatan Allah lokacin ƙwarai. Ya fitar da mu daga hannun azzalumai. Muka zauna muka yi nazari, dukkan annabawan Allah roƙo suke, don haka dole ne mu roƙa mu ma. Muka duƙufa da roƙon Allah, kuma Allah ya karɓa. Yau ga shi abu ya zama tarihi, yana maganin shekara 5, shekara 5 kaman jiya jiya. Don haka mu yawaita yin addu'a. Fiƙihun addu'an nan akwai sirri, akwai sirri wato. Domin ka zama ba ni na kasance ba ni da mai taimako, ai ba an je an kai ka wani wuri an garkame, an kulle, an sake saka wani wuri an kulle, kuma ba wanda ya san inda kake a duniya ka kafa, sai wanda suka kulle ka. Ba a kai ka kotu ba, ba a yi shari'a ba, ba a ce ga laifin, haka kawai don Allah ya baka iko suka yi abin da ka ga dama. Wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum. Ku yi aiki, Allah yana kallon ku. To ba wanda ya san inda kake a wannan lokacin, shi Allah yana kallon komai. Da muka tsaya muka yi addu'a kuma sai gashi Allah ya nuna mana ayar shi. Don haka addu'a babban abu ne malam, wallahi babban sirri ne. Ka duba dai annaba har aka ce in ba su yi ba, da ba su yi ba, da ba su fito ba, suna cikin kifin har mutuwa, har ranar alkiyama. Don haka kai addu'a, kai ma kana cikin kuncin talauci. Dan yanzu wannan shine ba mafi girman bala'i a zukatan mutane, talauci ba. Talaucin, ma'anan talaucin wai baka da kuɗi a hannu, shine ma'anan talauci a nasu dictionary kenan, wanda ba shine ma'anan ba. Ta yi baka da komai, amma Allah ya sa maka zuciyarka wanke, ba ta da buƙatar komai. To dama kuɗi ba ka zo ka toshe wani abu ba ne. Kana son siyan waya 50,000, ka kallafa ma ranka sai ka sayi wayan 50,000, albashinka 10,000, ba ka shiga cikin takura ba kenan? To wannan shi wayan oho, in an kira wayan yayan shi masu gaya mai labarin bai damu ba. To kai yanzu sai an baka 50,000 za ka zamo daidai da shi, ka sai wayan, ka ji kaman hankalinka kwance, kuma ba kwance ba, saboda kai ka ta sai mata kati. Shi ko wannan hankalin shi kwance, ko yana da 50,000 yanzu sai nazarin to me kuma zai yi da ita. Kaga Allah ya bashi wadatar zuci. Dan haka rashin kuɗi a ba shine talauci ba. Sai an gyara wannan tarifin. Annabawa da yawa ba su zaɓi wannan ba, bai dame su ba. Kuma annabin Allah Suleiman shine ga kuɗi ga mulki, don Allah ya isar da ayash, shi yasa ya yi mishi haka. Wasu annabawan kamar Isa alayhi salam ba komai, ba komai aka suke kawai. In ka gansu su ne ka tokal ɗinsu, ba ma iyalin ma balle a ce yana neman musu ya kai musu. Aiki kawai ya zo yi ya tafi. Don haka kowa da irin mahangan shi ga duniya, kowa da abin da yake ganewa a duniya, me ya zo yi ko me ma'ananta gare shi. Allah ya sa mu fahimce ta yadda bayan Allah salihai suka fahimce ta. Saboda ita abin da ba a da amsa shine ko dai ya za a kai ka kabari a rufe. To shine abin da bai da amsa, ko yaya za a kai ka kabari a rufe.
Wa kullu bin untha wa in talar salamatu yawman ala alatin hadba mahmul. Kowane mutum da mace ta haifa, duk yadda jin daɗin shi yayi tsawo, wataran akan makara ake ɗauko shi, ba shi da iko. Kuma da babu wannan ranar, to sai mu miƙe ƙafa mu ci duniyar mu yadda muka so, amma mun san ƙarshen ta dai. Dole mai hankali shine wanda ya shirin wannan rana, game da Imamin Nawawi ya gabatar wa littafin shi na Riyadus Salihin. Cikin baitin waƙa an ce Imamin Shafi ya kawo, bayan ya gabatarwa ya kawo bayanin yadda duniya take da ayoyin da suka nuna kamar ruwan sama ne ya sauka kawai tsirrai su fito, ruwa ya tsaya kuma tsirrai sun bushe an ƙare. To haka duniyar ma. Ya ce ya nazarin duniya ya gane gaba ɗaya kogi ce, sai ya ɗauki kyawawan ayyuka suka zamo mai kwale-kwale ya shiga ya wuce. Mahangan duniya kenan wurin bayan Allah salihai. Kuma bai yi tsawon rai ba Imamin Nawawi, shekarun shi nawa ya bar duniya? Na? 40 da Malam Salmanu sa'an ka ne. Amma ya yi mana sharhin Muslim, ya yi Riyadus Salihin, ya yi Arba'unan Nawawi, ya yi Al'azkar, littafai dai ba ma za mu iya ƙirga su ba. In ka koma kuma littafan mazhabar Shafi'iyya na fiqhu da ya rubuta, nan ma ga shi. Allah ya rahamshe shi. Shi tun yana yaro, yara suna wasan ƙwallo ko gudu ko wani abin nan, baya nan, yana can yana ta haddan abubuwan shi, jan shi suke yi yana kuka, ja da hannu zo mai wasa, yana jin zafin wasan beso su ƙyale shi. Muna sai ya ce ka yaron nan ya ɗauki abin da zafi. Duk yaro yana wasa da tsalle-tsalle, kai ba za ka yi ba. Yana can yana haddan shi. Gashi ko rayuwa ba ta tsawo ba ya tafi, amma ya bar mana gado. To ala ayi halin nan mun samu wurin tsayawa ko bari mu ga a ba mu abin nan ba, ba mu zo daidai wurin tsaya ba, bari mu samu sakin layi nan insha Allah. Yaquluna al-iman, Ahlus sunna Allah ya samu cikin su, suna cewa al-imanu qawlun bil lisani wa i'tiqadun bil qalbi wa amalun bil jawarih, yazidu bit ta'ati wa yanqusu bil ma'siyah. Ku haddace wannan ka'idar, shine Ahlus sunna suke kai. Imani faɗi ne da harce, la ilaha illallah, muna kuma faɗin abubuwan da suke na al'azkar da sauran istighfari da sauran addu'o'i. Sannan kuma aiki ne da gabbai, muna sallah, muna zuwa neman ilimi, muna azumi, muna zakka, duk da jiki ake yi, duk imani ne. Sannan itiqadun ne da qalb, mun yi imanin Allah shine wanda ya cancanci abauta mishi ba wani ba, ba ma shakkuwa ka wannan. Sannan mun yadda yana ƙaruwa da yawan ayyukanka na alheri, kuma yana raguwa da yawan ayyukan sharri. Wannan shine imani cikakke. Ƙa'idan ta'arifi dole ya zamo jami'un mani'un, kullum muna wannan magana. In ka ce kana siffanta mutum, sai ka ce mai magana, kamar yadda wasu suke cewa hayawanun natik, dabba mai furci shine mutum. To sai muka ga dabba a kunkuturu yana assalamu alaikum, assalamu alaikum, sai mu ce ga mutum. Mun ci mun faɗi, amma mun yi aiki da tarifinsu. Tarifi da Hausa shine ne yanzu na ce da Turanci kowa zai faɗa, amma da Hausa mun kasa. Hausa sun ara?
Da li'irabi da ta'arifi a duniyar ilimi ta
Zuciya ta bata da su ba, ya kamata a ce suna da kalmarsu. Ce siffanta mana mutum, gaya mana waye mutum. To shine za ka arrafa waye mutum.
To kun ga in aka yi kuskure ba a faɗi gaba ɗaya jami'un ba, wato dukkan siffan mutum, dole in ka tashi faɗin mutum sai ka faɗi dukkan siffan shi, kuma a lokaci guda za ka hana wanda ba shi ba shiga ciki. Wannan shine ƙa'idan ilimi. In ka tashi ba da tarihi ko definition na abu, dole duk abin da ba shi ba ba zai shiga ba, kuma shi ba za ka bar wata siffan shi ba. To da wannan za ku gane yanzu in na ce muku mutum dabba mai magana, kamar yadda yawanci littafan ilmin nafs na Larabci suke faɗi. Ilmin nafs da Hausa ni ba na sanin waɗannan kalmomi, kuma sai ga kan ba ku san, ba ku gane ba me ilmin nafs. To eh, to Turanci ne a wannan, psychology Turanci ne, ina so ku faɗa mini da Hausa.
Sai da ce masu nazarin halayyar ɗan adam. Masu nazarin halayyar.
To ayan dawo fannin ku kenan, yan sociology.
A'a, su sociology suna magana kan mu'amalar society.
Amma banda halin ɗan adam?
Duka ne, ai shi sociology ai ma za body ne na psychology. Amma shi psychology suna halin ɗan adam shi kaɗai, halayyar ɗan adam. Ilimin nafs, shi ɗan adam ne.
To me kuke ce masa abin nan sociology da Hausa?
Ilimin mujtama, ijtima, rayuwar al'umma, society. Rayuwar al'umma, wato yadda al'umma suke rayuwa tsakanin su.
Wadda yake harshen Hausan ya mutu ne, ba a rubutu, ba a komai cikin shi.
Hatta da Larabci ma a ijtima'i suke kiran shi. Ilimin ijtima'i.
Kalmomin Larabci ne yake shiga.
Society.
To kaga yanzu sai ka zo mana da ta'arifin mutum da za mu ji a kunkuturu bai shiga ba, kaga sai an sake. To haka nan aka yi mana ta'arifin imani, ba jami'un mani'un ba. Duk addinan duniya sun shiga cikin wannan ta'arifin imani. Ya zai yi haka? Ai sai an hana wanda ba shi ba shiga, kuma sai an tabbatar da dukkanin siffan imanin musulmi ya tabbata a ciki. Ahlus sunna kadai suka yi haka da waɗannan abubuwan guda biyar: imani a harcenka da zuciyanka da aikinka yana ƙaruwa da ɗa'a ko ayyukan ɗa'a ga Allah, kuma yana raguwa da aikin saɓo ga Allah. Shikenan imani, ba wani abu da zai shiga bayan waɗannan. Kun ga sun ci, Ahlus sunna su suka ci, su suka ci ana kamar yadda aka wasa ƙwaƙwalwa kan wai meye mutuwa, wa zai gaya mana meye mutuwa? Likitoci suka ba da ma'anansu, aka ce ai kun faɗi. Mutanenka 'yan psychology su ma suka ba da nasu, aka ce kun faɗi. Ba wanda ya ci sai muwahhidun, sai masu tauhidi, su suka ba da ta'arifin mutuwa lafiyayye. Saboda su likitoci sun tsaya akan cewa gaban jikinka su daina aiki shine mutuwa, gaban jikinka su daina aiki. To su ko muwahhidun suka ce canjin duniya ko canjin gari da rai ke samu daga wannan duniyar da muke ciki na shakan numfashi da sauransu zuwa duniyar barzakh shine mutuwa. Saboda ayin haka da gawa tana ji har tana magana, ina za a kai ta in ba ta ƙwarai ba ce? In ta ƙwarai ce kuma ai maza a kai ta gidanta. Kuma tana jin takun ƙafafuwa na komawa gida, kuma za a zo a yi mata tambayoyi a cikin kabari, man rabbuk da sauransu. To kaga an ci gaba da rayuwa, an ci gaba da rayuwa kuma bayan wannan barin wannan duniya. Su ne kaɗai suka san meye mutuwa, su ne kaɗai suka san meye mutuwa, saboda rayuwar ba yankiya ta yi bai. Shi yasa ko aljanna muna tuna duniya, ai aljanna muna tuna duniya, mai hirar duniya kuma don mu daɗa jin daɗin zaman. Allah ka azarta mu da aljanna. Ce duk yadda muke masallacin nan, Allah ya haɗa mu aljanna haka. To me muka rasa? Abin da muka rasa. Sai wani ya ce kai kaɗan fasa ɗauke min hankali in daina karatun tauhidi, in daina aiki da sunna, in biye musu, gashi Allah ya taimake ni. Akwai wanda zai ba mu aya mai wannan bayanin? Na'am.
Shikenan.